Za a zo da shugaba ja'iri, azzalimi, mai ha'inci ranar alkiyama. Za a zo da shi, sai a tambaye shi, sai mabiya sai su yi husuma da shi a gaban Allah, sai su samu nasara a kansa cewa ya ci amanarsu. Sai Allah ya sa a ce a nemi rukuni daga cikin rukunin jahannama, a ce shi zai toshe wannan rukunin. Shi ya fi ƙarfin ƙaramar azaba, rukuni za a sanya shi ya toshe. To shugabanni, kuna gani tun a nan duniya ana cewa koyaushe mutane suna "Allah ya isa, Allah ya isa." An ce shugaban ƙasa ya ce 'yan Najeriya su yafe masa. To wallahi tun yanzu ka shiga tanadinka, ka daina, ka tanadi rashin husuma da 'yan Najeriya. Domin ga wannan hadisi. Domin tun yanzu menene? Ai ba zancen a yafe maka ba ne. Zancen ka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Ka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Ofis da Allah ya baka, da Allah ya ce ka yi rahama, kai rahama. Suna cewa koyaushe muna faɗa a nan cewa shugabanni in suka ce a yi musu addu'a kan Allah ya ba su nasara, muka ce to ai tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'ar mu kawai a ɗauraya ce, amma addu'a tuni ta riga ta gabata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda haka kowa fa wannan husuma tana gabansa. Da kai da matarka sai an sake. Da kai da matarka, eh, sai an sake, sai an sake shari'a. Da malami da 'yan makaranta, da shugaba da mabiya, da mai kanti da yaron kanti, da ma'aikata da leburorinsa, kowa. Har shi yasa Allah ya yi umumi, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Jama'a, kun ga gaskiyar Alƙur'ani? Akwai gaskiya wadda tafi wannan? Sannan za ku yi husuma a gaban Ubangijinku. Wannan hakikatan haka yake, kuma wannan ba shine adalci ba? Dan sau da yawa mutane suna ganin in aka yi ta a nan an sha, in ta kai Supreme Court sai dai a ce Allah ya isa. To ai kaga tunda ana Allah ya isa, an san inda rabbikum tahtasimun, za a yi husuma gaban Ubangiji. To muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya Alƙur'ani ya zamanto hujja a gare mu, kar ka sanya shi ya zamanto hujja a kanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Dan uwa Abdulsalam da matarsa ta wuce lokacin haihuwa, ya ce da za a sa shi addu'a sai ya asibiti. Allah ya ba ta haihuwa da
Ce wannan.
Shi wannan Abdulsalam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
آمين.
Akwai wata baiwar Allah da za a yi mata CS, da kuma wani bawan Allah da shi ma matarsa haihuwa ta tsananta a gare su. Muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, ka ba su saukewa lafiya, ka amintar da su, ka ba su sauka lafiya, ka kuma albarkanci abin da za su haifa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Magabatan mu Allah ka gafarta musu.
Amin.
Zuriyar mu Allah ka shirye su.
Amin.
Garin mu Allah ka ba shi kariya.
Amin.
Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta tsari da kariya.
Amin.
Shugabannin mu Allah ka shiryar da su. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.